Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da wannan rana, barkamu da shigowa a cikin wannan bidiyo. Kamar kullum, kamar yadda kuka sani, sunana Injiniya Salihu Yusuf. Wato saboda tsari na mai koyo da kuma rashin iyawa na da ƙwarewa na wanda ya fara, shi yasa za mu nuna yadda za ka yi downloading na shi wannan tool ɗin wanda muka aje mana a Google Drive. Wato kamar yadda kake gani, a inda ka tarar da wannan link na Google Drive namu, to kamar yadda ka gan shi a haka, za ka danna link ɗin kamar haka. A yanda ka danna link ɗin zai buɗe maka inda ka ga haka. Kamar yadda kake gani, link ne wanda muka aje a Google Drive namu. To idan ka zo nan, idan da waya kake ko kuma da kwamfuta, duk abu ɗaya ne, za dai ka ga kalmar da aka ce download, za ka danna download kamar haka. To a yanda ka danna download, shi wannan file ɗin yana cewa daɗa bari shi scanning, sai ka ce mai download anywhere. Yanzu idan ka duba file ɗin mu gabaki ɗaya yana da nauyin 433 MB. Bari mu gwada downloading ɗin ne, za ka ce mai downloading anywhere. Don haka a yanda yake downloading, ya zama dole ka ɗan jira ya kammala downloading. Idan da waya kake yi, idan da kwamfuta kake yi, to kusan duk abu ɗaya ne, babu wani bambanci. Idan ka ɗauko file ɗin yanzu misali, daga nan yana tambaya ka shin a ina kake so ka aje wannan file. Kamar yadda muka saba, mun san cewa a duk lokacin da muka ɗauko software, to muna aje ta a inda muka ga dama. Idan ka zo nan sai kai creating folder ko kuma inda ka san kawai kai nan yayi maka sabon aiki. Bari in yi haka saboda kawai in gane, sai yanzu in ce open. To yanzu na riga na bada wannan folder mai suna sabon aiki, na ce to nan zan aje Jalili. Kamar waɗanda ni amfani da AnyDesk, waɗanda je na ɗan sassaita musu wasu abubuwa. Ku sani wannan folder ɗin wadda na muku creating, ku riƙa aje duk wani abu na flashing a wurin, saboda kaman na riga na gaya ma shi Windows Exclusion cewa to duk wani abu da ya zamanto na flashing ne za a saka shi a nan, sannan virus kada ka taɓa shi. Da haka duk wanda ya san na mai amfani da AnyDesk na sassaita mai wasu abubuwa, to duk abin da zai ɗora a wajen, to ina so ya kasance na flashing a cikin wannan folder ne, saboda kamar yadda gani ita Windows Defender ba ruwanta, tana iya zuwa ta lalata komai, musamman ga waɗanda suke amfani da sabon version na Windows. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, ga software ɗinmu nan tana downloading kamar yadda muke gani, wanda shaf shaf za ta yi downloading. To wani abun farin ciki a nan dai mun riga mun haɗa mana, na haɗa mana da kayayyaki kusan zan cewa waɗanda idan har dai za ka yi downloading za dai ka gansu. Yanzu ka ga file ɗina ya gama downloading. To a inda file ɗinka ya gama downloading, sai ka je a inda file ɗinka yake. Ina na ce? Ni na ce a sabon aiki. Kana jin murya ta na ɗaukiya saboda yanayin tutorial. To a yanda na ce sabon aiki, zan ɗan jira na wani lokaci, sai yanzu in danna sabon aiki kamar nan, ga bidiyo nan, sai yanzu in danna Jalili ɗin nan. To wannan file ɗin na Jalili, sai yanzu in yi extract kamar haka. Idan na zo nan sai in yi extract, sai in yi extract file kamar haka nan. To a yanda zan yi extract file, sai ka zo ka danna OK. To nan ne rikicin yake, tunda dai akwai password. To wannan password ɗin da adda kwai a nan ne za ka je ka saka wannan kalmar ta password mai suna ɗan ba ƙarya, wadda na riga already na rubuta mana ita tun a post ɗin da ya gabata a ranar Asabar da yamma. Idan ka zo nan sai ka yi manyan rubutu, kada ka yi ƙananan rubutu, saboda idan ka yi ƙananan rubutu password ɗin ba zai shiga ba. Don haka zan yi copy kamar yadda ga na rubuta shi haka, sai in dawo nan, sai in dawo nan wajen password ɗina kamar haka, sai in yi pasting na shi haka nan. To inda na yi pasting, sai in ce OK. To inda ka ce OK, za ka ga tool ɗinka ya fara extracting. Amma idan ka sa password ba daidai ba, yanzu ga na extracting, bari in je in sa password ba daidai ba domin ka ga abin da nake ni. Idan ka kuskura ka sa password ba daidai, misali sai ka zo ka rubuta ɗan baƙarya kamar haka, sai ka sa E ƙarshe misali, sai ka zo ka ce OK. To kaga abin da zai baka, zai ce ma incorrect password, ba zai taɓa buɗe. Inda za ka yi so miliyan Ba zai taɓa buɗe maka yadda kake so ba ko kaɗan. To da haka, da yake yanzu mun riga mun yi installing ɗin shi wannan, mun riga mun yi extracting. Kaga ga file ɗin da mun yi extracting, ga kuma asalin software ɗin. To da haka za mu yi amfani da wannan kamar haka. Idan ka yi double click a kanta, to za ka ga cewa fa ta buɗe maka waɗannan files guda uku. Ma'ana, abin da ya sa na saka waɗannan file guda uku, wannan file ɗin nan ne software ɗin take. Wannan shi kuma shine drivers wanda na bayar. Musamman akwai waɗanda suke a cikin wannan group ɗin, cikin wannan class, na san cewa kwamfutar su ba su da drivers masu ƙarfi. To wannan drivers ne waɗanda sun samo asali daga shahararren manhaja ɗin nan wadda ake ce ma Mobile Edit Forensic. To drivers nata ne. Kamar yadda muka sani, akwai drivers na Unlock Tool, akwai drivers na TFT, akwai drivers na Camera, akwai drivers na Android Multi Tool. To waɗannan drivers, na yi amfani da drivers ne waɗanda suke na Mobile Edit Forensic saboda suna da mahaukacin ƙari. Amma bari in shiga folder ta farko domin mu ga abin da ke ni. Idan na zo nan folder ta farko, sai na danna jalili ɗin nan, to kaga software ɗinka anan. Nan kuma inda nace karanta wannan. To bari mu fara da inda nace karanta wannan. Idan ka zo nan inda aka ce karanta wannan, za ka yi double click, notepad zai buɗe, wanda wani ɗan ƙaramin takaitaccen bayani ne na aji a wajen, wanda idan har kana so ka ɗan karanta wani bayani akan software ɗin da na san cewa wani bayanin dai ka riga ka karanta shi a cikin Telegram group namu, sai dai in ce ƙara bita ne za ka yi a nan, wanda shine na zo na aje mana a nan. Idan za ka karanta, za ka iya karanta. To idan ka dawo nan duk a cikin software ɗin, misali, sai ka ce bari ka koma baya, tun dai mun riga mun ga nan cewa software ɗin ce a ciki da kuma bayani. To sai nan ɓangaren drivers. To wannan driver shi ma za ka zo ka yi extracting nashi. Za ka zo ka yi left click, ka dai extracting da ta kama, sai ka zo ka yi wurra, sai ka extract. To a yanda ka yi extract shi ba password, saboda ka riga ka wuce wurin da password yake. To kaga drivers nashi. Ina ga wasu daga cikin ku na tura musu wannan drivers a WhatsApp. To ganin cewa bai kamata a ce kowa sai na tura mai WhatsApp, shi sa na game ni all in one, yadda kana ɗauka kawai zaka je kai ta amfanin ka, sai dai in wani abu sabo ya shigo. Idan ka zo nan, sai muka danna drivers. To waɗannan drivers daga za ka bi su ɗaya bayan ɗaya kai installing, saboda drivers ne waɗanda suna da mahaukacin ƙarfi fiye da duk wani drivers da kake tunani, saboda drivers ne waɗanda tun lokacin su BlackBerry, Sony Ericsson, HTC, ZTE, kai duk wani types of product wanda kake tunani, ko Unisoc ko wani model, to an riga an sa shi a wajen. Iyaka installing kawai zaka je kawo ka dinga yi. Idan ka sake dawowa baya anan, bayan ka gama installing ɗin duk wani driver, sai ka dawo nan, akwai inda aka ce littattafai. To waɗannan littattafan da ka gani, kaman littattafai ne waɗanda suka danganci karatu, kamar su computer architecture, kamar su electronic, kamar su communication network, ethical hacking, introduction to computer program, computer science, kamar su information system, kamar su information technology. To ko ma dai menene, waɗannan dai na riga na ba mu su ne kyauta, waɗanda a duk lokacin da injiniya yake da dama za ka zo ka danna. Misali, yanzu a ce kana da lokaci wanda za ka je kai karatun, to abin da za ka yi a nan shine sai ka zaɓi ɓangaren da ka ga ya maka. Shin kana son koyi Python ne? Kana son koyi operating system? Misali, a ce operating system kake so ka koya, sai ka zo ka danna kan littafin nan. To a inda ka danna, za ka ga shi wannan littafin ya buɗe ma kamar yadda kake gani kamar haka. Gashi kana gani operating system, ga cikakken tsarin abubuwan da ke cikin littafin koyarwa handout mai taken ganinsa da zurfin tsarin gudanar da computer operating system, wanda aka tsara shi musamman domin ɗaliban jami'a. An raba littafin zuwa babi, modules, wanda kowane babi kuma yana da darussan da suka dace da tsarin karatun semester. To da an kai wannan bayanin, sai aka zo nan ne aka rubuta littafin koyarwa ganinsa da zurfin tsarin gudanar da computer operating system, shafi na musamman. Sannan na an ce shafi na farko ko ba page. To kuma dai menene karatun da za ka yi a nan? Shine pejin ka na farko, irin kafin ka shiga littafin ka kammatawa. Yanzu idan ka duba nan, yana da peji 151, amma duk ka sani akwai mai peji har 1500 da wani abu. A nan mutane da yawa suna amfani da babbar kwamfuta guda ɗaya lokaci guda ta hanyar terminal. Wuraren aiki marasa ƙwaƙwalwa OS a nan tana mai da hankali ne akan yawan amfani da albarkatu, ma'ana resource utilization.
Tabbatar da cewa duk mai amfani ya samu damar yin aiki ba tare da wani ya maye komai ba. Rarraba lokaci daidai shine fair time sharing. Kowane mai amfani ya yi tunani shi kaɗai ne ke aiki da babbar kwamfuta. Sannan na'urar hannu, ma'ana mobile user. Sannan masu amfani da wayoyin salula, smartphone, da kuma kwamfutocin hannu, tablet, su ma ba sa damuwa da fasahar ciki, amma suna buƙatar interface ɗin taɓawa, ma'ana touch screen interface. Haɗin kai kamar su connectivity, Wi-Fi, Bluetooth, 4G da 5G. Kafin battery, ma'ana battery, ƙarfin battery, ma'ana battery life. Tsarin da babu mai amfani kai tsaye, ma'ana shine embedded system. Wannan na'urori ne kamar TV, microwave, robot mai tsabtace gida, ma'ana robot vacuum. A nan OS ɗin tana aiki ne ba tare da wani mutum ya yi mu'amala da ita kai tsaye ba, ko kuma tana da maɓallin rubutu kaɗan, ma'ana shine keyboard, da allon nuni, shine display. Misali, OS ɗin a cikin mota tana sarrafa birki na ABS da anti-lock da kuma braking system ba tare da direba ya sani ba. To kuma dai menene, za dai ka ji salon magana, za ka ji kuma siga ta koyarwa cikin ƙwarewa da lumana, wanda kuma insha Allah na tabbata ɗalibi zai fahimta. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, wannan kwasa-kwasai ne na musamman waɗanda na tabbata idan dai har ba jami'a ka yi ba, ba karatu ne wanda za ka iya koya a sakandare ba. Ni ma na ba da shi ne kyauta, sadaka, kamar yadda kusan zance ni ma da abin na sani, ko da a ce ban koya ma wani ba, to haka zan mutuwa ni ma in bar shi. To da haka me zai hana mu bar cewa ilimi ya ɗauko ta ina? Da haka sai in kai ka kulla kanka. Amma ga karatu ne na musamman. A yanda ka samu lokaci, kana iya zuwa ka yi downloading, kana iya zuwa ka sabke waɗannan akan kwamfuta ka. PDF ne, ma'ana hand out, soft copy, ka riƙa karanta ɗaya bayan ɗaya. Ka sani suna da yawa. Yanzu idan muka ɗauki Python programming, muna da takarda 1767. Na san ɗalibin zai ce, to ni me wannan takardun za su yi min? Za su yi maka amfani sosai, ko sanin kwamfuta, yadda za ka kare kanka, musamman ka ɗauki operating system da kuma ethical hacking ko kuma cyber security. Waɗannan uku ɗin nan kada kai wasa da su. Duk cikin waɗannan kwasa-kwasan da kake gani, kwasa-kwasai ne guda 15. Kwas ne wanda a university sai an kashe mahaukatan kuɗaɗe wallahi sannan za ka samu shiga. Amma me, saboda canza zamani da kuma ƙarƙarin magaga cewa an ka taimako, shi yasa muka ce to bar mai wannan. Sannan abu na gaba shine akwai wannan file ɗin, saboda na san akwai waɗanda da yawa ba su san ni ba, kawai dai sukan ji murya na ne a wani wajajen, saboda akwai lokacin da na san wasu sun san ni, amma sakamakon yanayin ayyuka da yanayin yadda nake ɗaukar bidiyo na wannan lokacin, sai yasa wasu murya kawai suka sani. Shi yasa sai na haɗa da wannan file ɗin mai ɗauke da hotunan ɗan gaye, ma'ana ɗan ba ƙarya kenan, Malam Salihu Yusuf. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, sai ka koma a cikin software ɗinka. Bayan ka installing USB driver ɗinka, ka aje kuma soft copy naka, sai ka danna akan wannan Jalili setup kamar haka. A yanda ka danna, za ka ɗan jira shi ya ɗan yi maka wani sashin, ya danganta. Ni da yake na riga na installation nashi, to iya fuskar da zai kama, misali zai iya kama ka wannan fuskan. Idan ya kawo wannan fuskan, sai ka zo ka danna more information. A yanda ka danna wannan more information, sai ka danna run anyway. To kaga inda a ce yana da virus, kamar yadda ya bada ruwan kore kore ɗin nan, to ka sani wanda zai baka ja ne. Duk software ɗin da ka installing sai ta baka wannan ja a wannan wajen colour ɗin, to ka sani tana da malicious softwares, ma'ana tana ɗauke da abubuwan cutarwa a kwamfuta naka. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, sai ka jira tool ɗin ka shi installation. Bayan ya installation kamar haka, bayan ya nuna maka wannan fuska, sai ka zo ka rubuta suivant, ka danna suivant, ka danna suivant, ka danna install. Da haka kawai yanzu kai aiki ya ƙare naka. Abin da za ka yi shine sai ka jira software ɗinka ta yi installation. Bayan ta installation, kawai za ka je ka ga zuwa sai ka yi creating account. Bayan ka yi creating account, sai ka yi login. Ka sani a yanda kake rubuta account na, kake creating account, ma'ana create account, duk password ɗin da ka saka, kai ƙoƙari ka san password ɗin da ka saka, saboda har a yanzu ba a yi ɓangaren forget password a wannan tool ɗin ba. Ni da yake ina da shi, to dole zai bani wannan error. Da haka tun da ina da shi, zan zo in danna install kamar haka, sai in danna yes kamar haka ɗin nan. Abin da nake ƙara tunatar da ɗalibi, duk wanda zai rajista, a yanda za ka wannan rajista, ka tsaya kwantar da hankalinka da kyau da email ɗinka Da password ɗinka, ya zamanto ka san me ka sa a yayin da za ka yi wannan register ɗin. Misali, idan ka zo nan create account, ma'ana create account, to nan idan ka zo ka rubuta email, misali ka rubuta Nazirkhan, misali sai ka zo ka rubuta, misali zan yi kenan, nazirkhan.gmail.com kamar haka. To idan ka zo ka rubuta kamar haka ɗin nan, sai a kai nan username ne, I mean awa, ka zo ka rubuta email ɗinka kamar nan, sai ka zo ka rubuta sunan user ɗin da za ka yi amfani da shi. Misali, kai yanzu za ka yi amfani da Nazirkhan 2026, sai ka zo nan ka zaɓi password. To a yanda za ka rubuta password ɗin nan fa, ka tsaya ka san password ɗin da za ka saka, saboda tool ɗin har yanzu ba a yi mata forget password ba. Kamar yadda kuke gani, babu forget password. To da haka duk abin da ka rubuta akan create account, to shi za ka yi amfani da shi a ɓangaren email da password, sai ka shiga login, shikenan ka wuce wurin. Idan ka kuskura ka mance da password ɗin da ka saka, to ka sani tool ɗin ba za ta barka ka shiga ba. Sannan kuma har yanzu again ba a buɗe mata wajen forget password ba, wanda ana nan ana aiki akai. Da na so in bari sai an kammala komai, amma saboda a yanzu ɗin ma za a riƙa cin tuwo da ita, shi yasa nace to bari in kawo ta. In ya so ana yi, ana yin updating, zan riƙa kawo muku updating wanda an kai sabo, kuma za ka sabunta. Yanzu idan ka dubi version ɗin da na yi amfani da shi a tutorial na wancan na farko, za ka ga UI UX, user interface na wannan tool ɗin, za ka ga cewa ba kalar fari da ja ba ne. Da haka kuma waɗanda ga suna tambayar me ma'anan Jalili, Jalili yana ne Muhammad Jalal, Muhammad Jalil, wanda suna ne na shi babban developer ɗin wannan software ɗin. Sunan mahaifin shi ne, wanda sunan shi Muhammad Jalil, wanda shi ne amfani da Jalili MDM tool. Da haka ganin cewa ya kamata dai a ce mun fara cin tuwo da wannan tool ɗin, shi yasa ni ce to bari in fara kawo shi, to yana ɗanye ɗanye ne da zahi zahi ne mu fara sabta. Kaga zuwa ana sa a baki kafin ya nuna a jidda.